Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda har wayewar gari Dr. Nawas bai buɗe wayarsa ba, kasancewar a daren jiya sun kwana da jikin kaka Alhaji Musa babu daɗi. Ko yanzu idan aka ce babu shi ba za a yi musu ba. Kan dole Dr. Nawas ya bar sauran abokan aikin nasu domin su duba shi, shi kuma ya dawo gida don yin shirin zuwa kotu. To a lokacin ne ya buɗe wayarsa, saƙonni suka yi ta shigowa. Ba su gama shigowa ba, kiran barista Mustaqim ya taka musu birki. Haba dakta, sun bai kamata ku dinga rufe waya ba. Sanin cewa kuna da matuƙar muhimmanci ga al'umma. Menene dalilin rufe wayarka? Tun jiya ne ta kiran ka bata shiga. Na aiko maka saƙo, shiru babu amsa. Me yasa? Dr. Nawas yayi ajiyar zuciya. Bar kawai barista. Wallahi kakan Nazifa ne ke cikin matsanancin halin rashin lafiya. Ko yanzu aka ce ya mutu ba zan yi musu ba. Ina labari? Barista ya ce, babu wani takamaiman shaidun da zan nuna a matsayin shaida, amma zan so in yi hira da Kaisar, Uwaisu da kuma Baraka, in ji irin nasu lafazin. Na je gidansu ban same su ba, kuma zuciyata tana zargin tabbas Kaisar yana da hannu cikin wannan al'amari. Don haka bari mu je kotu mu ji yadda za ta kaya, mu ji irin nasu shirin da suka yi. Suka yi sallama akan sai sun haɗu a can kotu gobe idan rai ya kai mu. Mai sauraro, biyo ni mu je kotu domin gane wa idanunmu yadda wannan shari'a za ta kasance. Yau ta kama ranar Litinin 28 ga watan Disamba na shekarar 2009. Misalin ƙarfe 10 daidai aka fara sauraron ƙarar da ake wa Nazifa kan zargin da ake bisa kashe Razika ta hanyar zuba mata guba a cikin abinci. Har magatakarda ya gama karanto ƙarar, Nazifa bata ɗago ta kalli jama'ar da ke cikin kotun ba. Hakan ya ba wa alƙali Dalhata Hassan damar cire gilashinsa tare da kallon wurin da take. Nazifa, kin ji abin da ake tuhumar ki akan kin kashe Razika a ranar 19 ga watan 12. Shin me zaki ce? Ta yi shiru bata tanka ba. Shin ke ce kika kashe ta ko ba ke bace? Ta ci gaba da yin shiru haɗi da sunkui da kai. Hakika tana cikin tsaka mai wuya da tashin hankali. Ta haƙiƙance idan ta kwana tana faɗa musu ba ita ce ta kashe Razika ba, ba za a yarda ba. Ta faɗa a ranta, rayuwar ma ta duniya ta ishe ni. Kotu ta ci gaba da yin shiru ana jiran aji ta bakinta. Lallai da kamar wuya mutum ya yi laifi, laifi kuma irin na kisan kai, sannan ya fito ya ce shi ne sila. Dr. Nawas ya kalli ɓangaren lauyansu, ya ga barista Mustaƙim bai zo ba. Tashin hankali, yaya kenan? Nan take ya shiga tsuma, yana zaro ido. Fatansa Allah ya sa kada Nazifa ta amsa wannan laifi. Mai shari'a alƙali Dalhata Hassan ya sake maimaita tambayarsa. Ina lauyan wacce ake tuhuma? Bismillah. Dr. Nawas ya sake buɗe ido, yana duba inda barista Mustaqim zai fito. Amma shiru har tsawon daƙiƙa 10. Ba zato Nazifa ta ce, ba ni da lauya. Wannan batu nata ya ba wa kowa mamaki. Saboda tana da kuɗin da za ta iya ɗaukar lauyoyi ba ma lauya ɗaya ba. Banda ma haka, wasu suka yi ta gunaguni, haɗi da tambayar ina ‘'yan uwanta suke da ba za su ɗauko mata lauya ba. Alƙali Dalhata Hassan ya buga guduma aka yi shiru, sannan ya ci gaba da faɗin. Tunda baki da lauya, muna jiran mu ji ta bakinki. Shin ke ce kika kashe Razika ko a'a? Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, ba ni ba ce, hasali ma ban san yadda aka yi ta mutu ba. Take Dr. Nawas ya ɗan ji sanyi, amma ba sosai ba. Duk hankalinsa yana wurin barista Mustaqim. Shi yasa ya ɗan fita daga waje, ya duba ko zai gan shi. Daga ƙarshe ya kira shi a waya, amma sai ya tarar wayar a rufe. A'a, ya faɗa a hankali. Shin menene ya hana shi zuwa? Ya fito da hankici ya goge zufar da ta lulluɓe shi, sannan ya koma ciki ya zauna cike da baƙin ciki. Mai shari'a ya ba wa lauyan mai ƙara damar yin tambayoyinsa. Barista Sunusi ya fito ya yi gaisuwa, sannan ya fuskanci Nazifa. Ta yi matuƙar razana da jin cewa shi ne yake kare ɓangaren Razika. Ba ta taɓa tsammanin hakan ba, musamman idan aka yi la'akari da lauyansu ne tun Hajiya Laila na da rai. Lallai kuwa akwai wata a ƙasa, akwai munafunci a wannan al'amarin, wanda jikinta ya ba ta tabbas Kaisar ne ya ƙulla mata, don kawai ya ƙi jininta, baya santa kuma baya ƙaunarta. Muryar barista Sunusi Ya dawo da ita gare shi ya ci gaba da faɗin. A ranar 19 ga watan 12, Razika ta rasa ranta a sanadin ciyar da ita guba da aka yi a cikin abinci. Shin menene ainihin dalilin zuba mata guba? Wani shahararren laifi ta yi miki, kika yi mata wannan kisan gillar? Kowa ya san Razika yarinya ce kamilalliya, nitsatsiya, mai girmama na gaba da ita. Sam ba ta da abokin faɗa balle gaba. Ya yi shiru yana jiran ya ji Nazifa ta ce wani abu. Amma har tsawon daƙiƙa 50 za a shiga minti 1 ba tare da magana ba. Hakan ya fara gundurar jama'ar kotun. Barista Sunusi ya ci gaba da faɗin. My lord, wannan tuhuma da ake wa Nazifa ya tashi daga zargi, ya zama gaskiya, domin gashi ta ƙi yin magana. Shi yasa nake roƙon kotu ta matsa mata sai ta faɗi dalilin da yasa ta ɗaura wa Razika karan tsana, har gashi ta yi nasarar aika ta lahira. Dama kuma mutuwar Razika shine babban burin Nazifa. Ina roƙon kotu ta gaggauta yanke mata hukunci daidai da laifinta, wanda dama mun san wannan kotu da adalci wajen ƙwato wa marasa ƙarfi da galihu haƙƙinsu, kamar irin su Razika da ba su da kowa a yanzu, wanda ina kyautata zaton hakan ne ya sa Nazifa ta yi amfani da wannan dama ta aika ta barzahu. A domin haka ya kamata kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. To fa, ta ci kirazan masoyan Nazifa ya shiga dukan tara-tara, musamman Dr. Nawas. To ita kuma uwar gayyar fa, Nazifa ta sunkui da kai ƙasa, hawaye yana ɗiga a katakon ba da shaidar da take ciki. Tunaninta ya tafi ga abin da ya faru a wannan rana ta 19 ga watan 12. Haƙiƙa ita dai ta san da hannunta ta kawo wasu mashiɗa farfesun hanta. To ya aka yi aka saka guba a ciki? Maganar mai shari'a ya dawo da hankalinta gare shi, ya ci gaba da faɗin. Malama Nazifa, kin ji bayanan da lauyan mai ƙara ya yi, shin kina da abin faɗa? Nazifa ta ɗago ido suka yi sa'ar haɗawa da Dr. Nawas, ta yi saurin kau da kai, tare da sake sunkui da kai ƙasa. Tabbas tana ji a jikinta, kallon da kowa ke mata na tuhuma ne a yanzu. Kusan minti 1.5 aka samu, amma Nazifa ba ta yi magana ba. Don haka alƙali Dalhatu Hassan ya sake bawa barista Sunusi damar ci gaba da maganganunsa. Ya matso daidai jikin katakon da Nazifa ke tsaye ya dafa ya ce, "Za ki iya faɗa wa kotu a wannan ranar ta 19 irin abincin da kika ci? Dawa-dawa kika ba wa wannan abincin?" Ta yi shiru ta ƙi amsawa, maimakon haka ta ci gaba da taɗin zuci. Fatanta a yanzu shine, ina ma a ce mutane suna iya shiga cikin zuciyar mutum su ga ainihin abin da yake cikin ransa, to babu hali. Allah ne kaɗai ke iya sanin abin da yake cikin ƙirazan bayansa. Ta ɗago kai da ta ji kotu na hayaniya tare da faɗin, tabbas ita ce ta yi kisan kan, shi yasa alhakin rai yasa ta kasa yin magana. Nazifa ta waiga ɓangaren damanta ta hango uban ɗanta, tsohon mijinta Kaisar. Fuskarsa ta nuna yarda da amincewar ita ce ta kashe masa amarya. Cikin haka suka yi nasarar haɗa ido. Wani irin kallo na tsana da tuhuma ya sakar mata. Ta faɗa a ranta, "Na san baka so na, dole ne ka ƙulla min sharri." Kamar ya ji abin da ta faɗa, shi yasa ya yi tsaki tare da galla mata harara. Cikin sauri ta bar kallonsa, ta juya ɓangaren hagu, a nan ta hango gaba ɗaya 'yan aikin gidansu. Mashiɗa, Baraka, Muntari da dai sauransu. Fuskar Mashiɗa cike da tsanarta tare da ƙyamarta. Waɗanda kawai take ganin fuskarsu da akwai tausayinta su ne Dr. Nawas da Nos Yohanasu. To amma menene ya hana kaka Alhaji Musa zuwa? Duk da yake ta san zai zo, shin ko kuma bai san halin da ake ciki ba ne? Ta tambayi kanta, don tun da aka garkame ta babu wanda ya taɓa zuwa a zatanta. Sai dai barista Mustaqim wanda ta yi zaton kamar lauyan su Razika ne, shi yasa ta ƙi bashi haɗin kai. Mamakinta a yanzu shine rashin ganinsa da bata yi ba a kotun. Hakan yasa ta kyautata zarginta na cewa haɗa baki aka yi don gulma da son jin yadda abin ya faru. Daga nan Nazifa ta dawo da ganinta ga jikinta. Sanye take da kayan yari na mata. Fatar jikinta duk ta bushe, ta yankwane, ta yi yaushi kamar ba Nazifa 'yar kwalisa ba. Hawaye suka silalo mata. Wai yau ita ce ta dawo haka, ita ce ake zargi da tuhumar kashe mai rai. Ita kanta ta san tana da tsiya, tsaba da kuma kishin balbal, da rashin haƙuri, da juriya, haɗi da rashin ɗaukar raini. Ta san kuma tana tsananin tsanar Razika, to amma bai kai na yadda za ta kashe ta ba. Ta sa gefen rigarta ta share hawaye, sannan ta ci gaba da sauraron abin da mai shari'a ke faɗa game da ita. A iya nazari da na yi a kan wannan lamari, na gano kina da hannu dumu-dumu wajen kashe marigayiya Razika.
Duk da yake kin ƙi cewa uffan, to hakan ba zai hana kotu aiwatar da hukunci a kanki ba. Don haka za mu ɗage sauraron wannan ƙarar har zuwa sabuwar shekarar da za mu shiga, wato 2 ga watan 2. Muna so kafin zuwan lokacin ki samu lauyan da zai tsaya miki don kare ki. Kada a yanke miki hukunci ba tare da an kare ki ba. Daga haka kotu ta je shan iska kafin ta dawo zama na biyu. Tuni 'yan sanda suka tasa ƙeyar Nazifa zuwa gidan kaso. Shi kuwa Dr. Nawas daga kotu gidan barista ya nufa don ganin halin da yake ciki. To amma bai same shi ba. Mai gadi ya ba shi tabbacin sun yi sammako zuwa asibiti saboda rashin lafiyar mahaifiyarsa, rai a hannun Allah. Ɗazu muka gama magana da shi, in ji mai gadi, ya ci gaba da faɗin. Ai ya manta da wayarsa a nan gida ne, kuma tana rufe. Shi ne ya ce in zo har gidanka in faɗa maka, to ni kuma na manta, don Allah ka yi haƙuri. Dr. Nawas ya ɓata rai, ya ce Allah ya bata lafiya. Na daina jin haushinsa, kai ne abin jin haushi a yanzu. Ta yaya oganka zai saka aiki cikin sauri ka ce ka manta saƙon da ya ce ka faɗa min? Saƙo ne fa mai matuƙar muhimmanci. Wannan ya nuna sam baka san aikinka ba. Za mu ɗauki mataki a kanka. Bari baristan ya dawo. Daga nan ya wuce asibiti don ganin jikin kaka Alhaji Musa. Hankalin Dr. Nawas ya yi matuƙar tashi ganin yadda ya bar shi kusan haka ya zo ya same shi. Ciwon nasa sai dai du'a'i. Haka ya zauna shiru ya ma rasa tunanin da zai yi. Washe gari misalin ƙarfe 4:10, Dr. Nawas ya je gidan barista, to sai dai abin da ya bashi mamaki shine sam babu wani alamar rashin lafiya a tare da Hajiya Kulu, wato mahaifiyar baristan. Duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tambayi mai jiki. Hajiya Kulu ta ce masa da sauƙi, ta ci gaba da faɗin. Jiki kam alhamdulillahi, ko yanzu ma ba wai ciwon nawa ne ya tashi ba, ina dai zuwa ganin likita ne. Wallahi na ji haushin yadda ‘yan uwansa suka ɗaga masa hankali da sanyin safiya. Shi ma fa baya jin daɗi da wani azababban ciwon kai ya zo. Shi ne ma ya hana masa dawowa a jiyan. Ai jiya kamar ma ba zai kai ba, sai faman barin wasiya yake yi. Ina jinsa yana faɗa wa matarsa saƙo ta faɗa maka. A daidai nan barista Mustaƙim ya shigo, matarsa Rahama riƙe da hannunsa. A hankali ya zauna tare da ƙirƙiro murmushin dole. Dr. Nawas, sai kuma ka je ni shiru ko? Shin yaya ta kaya a kotun? Dr. Nawas ya gyara zamansa. Yaya jikin naka tukunna? Hajiyarka ta faɗa min zazzafan ciwon kan da ya same ka. Allah ya baka lafiya. Maganar zaman kotu babu daɗin ji. An yi an yi Nazifa ta yi magana amma ta ƙi. Hakan ya sa kowa a kotu ya shiga gasgata tuhumar da ake mata. Kai daga ƙarshe ma da aka nemi lauyanta cewa ta yi ba ta da lauya kuma ba ta so kowa ya tsaya mata. Haka dai aka yi ta turka-turka. Babu wani abin kamawa. Mai shari'a Dalhatu Hassan ya ɗaga sauraron ƙarar zuwa sabuwar shekarar da za mu shiga, wato 12 ga watan 2. An faɗa mata kafin lokacin ta kawo lauyan da zai kare ta. Duk suka yi shiru alamar jimami. Lamarin Nazifa yana ɗaurewa kowa kai. Ba su taɓa ganin an kai mutum kotu ya ƙi yin magana ba. Ba su taɓa ganin za a taimaka wa mutum ya ce a'a baya so ba. Hajiya Kulu ta sa baki cikin maganar. Shin ko dai ta samu taɓin hankali ne? Wai ma ina ‘'yan uwanta ne? Dr. Nawas ya yi gyaran murya ya ce, ɗan uwanta na kusa ɗaya ne shine kaka Alhaji Musa. To ya tsufa ainin, yanzu haka ma yana nan kwance a asibiti rai a hannun Allah. Suka yi shiru tsawon minti ɗaya, kowa yana alhinin wannan matsala. Cikin haka barista ya miƙe tare da duba agogo, jikinsa har yana rawa. Hajiya za mu tafi, yanzu nan wata dabara ta faɗo min. Rahama, ɗauko bebin mu tafi, sai jibi zan dawo. A gurguje suka yi sallama, motar Dr. Nawas a gaba, tasa a baya. Da haka suka shiga cikin gari, kai tsaye asibitinsa suka nufa. Barista Mustaqim ya ba wa matarsa motar ta koma gida. Su kuma suka tsaya wajen kaka Alhaji Musa. Take komai ya dagule musu, saboda ambatan Nazifa da yake ta yi. Faɗi yake, a bar ni in ganta kafin na mutu. Dukkaninsu sai da suka zubar da hawaye saboda tausayi. Barista ya fito baya ko gani, ya nemi motarsa ya rasa, ya mamanta ya ba wa matarsa ta koma gida. Sai daga ƙarshe ya tuno hakan, don haka ya koma cikin asibitin, ya karɓi mukullin motar Dr. Nawas. Abin takaici sai kuma motar ta ƙi tashi. Dole ta sa ya koma gida ya ɗauko motarsa, sai gidan yari inda ake tsare da Nazifa. Ya sha wuya kafin su saurare shi, ya labarta musu halin da ake ciki na rashin lafiyar kakanta, wanda shi kaɗai ne ya rage mata. Don Allah ku taimaka a kai su su gana. Sam mahukuntan gidan suka ƙi yarda a fitar da Nazifa, Kusan awa guda yana magiya, amma sun ƙi. Daga ƙarshe ya ce yana son ganawa da ita a matsayinsa na lauyanta. Nan ma suka ƙi, sai kuma daga ƙarshe suka amince masa, saboda tun farko sun san shi ne zai kare ta. Kuma dama dokar ƙasa ta amince a duk lokacin da lauyan wanda ake tuhuma ya zo ganin mai laifi, a ba shi dama su zanta. To bisa waɗannan dalilan aka ba wa barista Mustaqim damar shiga. Nazifa tana ganinsa ta miƙe tana nuna shi da hannu. Kada ka zo gare ni, dan bana buƙatar taimakonku. Kafin ya yi magana, wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗauko ta daga cikin aljihunsa, ya ɗora a kunne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Nawas ne ke faɗa masa mummunan labari. Kaka Alhaji Musa rai ya yi halinsa. Barista Mustaqim ya sake nanata batun. Kaka Alhaji Musa ya rasu. Gani nan tare da Nazifa. Ta ƙi yarda in yi magana da ita. Nazifa ta yi wata gigitacciyar ƙara ta faɗi ƙasa sumammiya. Kafin ya san abin yi, tuni gandirobobin da ke kai komo suka cacime shi suna faɗin. Me ka bata ta ci ta mutu? Ta mutu fa kuka ce, ba su ba shi amsa ba. Suka iza ƙeyarsa zuwa ofis ɗin shugaba. Barista Mustaqim ya sha tambayoyi. A bayanin da ya yi musu sun fahimci firgici ne ya sa Nazifa suma sakamakon mutuwar kakanta. Aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Jami'an tsaro ne suke gadin gadonta. Suka sallami barista Mustaqim don sun fahimci ba shi da lafiya. A wannan ranar aka yi wa kaka Alhaji Musa jana'iza, aka kai shi kushewarsa. Hankalin Dr. Nawas idan ya yi dubu to ya tashi. Karatun da ya fara ya shiga tangal-tangal. Gaba ɗaya yanzu ya mai da hankalinsa wajen Nazifa ne. Daga shi sai barista Mustaqim su ne ke kai kamo a wajenta. Satinta ɗaya asibiti, amma babu wanda ya zo duba ta daga cikin dangin Kaisar, balle kuma shi Kaisar ɗin. A sati na biyu ta warke sarai har tana iya amsa sannu da ɗan kurɓar ruwan shayi, amma fa da ka ganta za ka tausaya mata, za ka zaci ko tana fama da ciwon ƙanjamau ne. A lokacin ne ta fahimci ashe ba Kaisar ba ne ya ɗaukar mata lauya, Dr. Nawas ne. To amma duk da haka bata ji wani daɗi ba, musamman idan ta tuna kowa fa zarginta yake yi akan kashe Razika. Damuwarta ta fi yawa idan ta tuno ba ta da kowa sai ɗanta Affan, shi kuwa yaro ne, bai san halin da ake ciki ba, ba shi da zurfin tunani da zai san me ke faruwa. Ta tabbatar da ya mallaki hankalin kansa, to da babu makawa shine zai zame mata garkuwa ko tsanin da za ta hau siraɗinta. Cikin 'yan kwanakin da ta yi asibiti, barista Mustaqim ya yi 'yan dabarunsa don samun wasu bayanai daga gare ta, amma abin ya gagara. Kwananta 12 cif aka sallame ta. Wayyo Allah, ba gida za ta koma ba, sai gidan yari. Da za a tafi da ita ta saka kuka, domin zaman asibitin ya fi zama a gidan yari sau ba adadi. Rahama da take yawan zuwa duba ta, sun ɗan shaƙu. A ɗan zaman da suka yi ta ji a jikinta, tabbas ba Nazifa ba ce ta kashe Razika. To wane ne? Ya saura kwanaki 5 a sake shiga kotu, amma duk tsawon lokacin nan barista Mustaqim bai sake samun wani ƙwaƙƙwaran bayani ba. A halin yanzu ba shi da wani abin dogaro ko shaidar da zai gabatar a kotu. Duk tsawon lokacin nan yana ta bulayin neman mutanen da ya zayyano a can baya waɗanda zai yi musu tambayoyi. Yau ya tashi da takaicin rashin ta inda zai fara. Gidan wa zai fara zuwa tsakanin Kaisar, Baraka, Waisu da kuma Hudu direba. Shin wane ne a cikinsu yake gida a halin yanzu? Ya dasa wa zuciyarsa sai ya je gidan kowa, ai kuwa yau ma ɗin ya taki sa'a. Dukkaninsu babu wanda ya samu a gida. Shin ina suke zuwa? Alhalin Dr. Nawas ya faɗa masa a wancan zaman da kotu ta yi, dukkaninsu sun halarci zaman. Ya zuwa yanzu yana kyautata zarginsa. Anya babu hannun Kaisar kuwa? Ya faɗa a ransa. Zan fi mai da hankalina a gare shi ne kawai. Wannan dalili ya sa tsawon dare barista Mustaqim bai yi nisa da harabar gidan Kaisar ba, yana falo ya ga dawowarsa. Haka ya yi ta shawagi, amma bai ga alamar Kaisar zai zo ba. Cike da ɓacin rai ya koma gida. A lokacin ƙarfe 12 na dare ne. Washe gari daga masallaci ya sake komawa gidan. A wannan karan gabansa gaɗi ya tinkari gidan duk da ya ga gate ɗin a kulle. Ya yi ta bugawa sai daga baya ya fahimci babu mai gadin. Hasali ma babu motsin kowa. Hakan ya ɗaure masa kai. Don haka ya ƙudurta sai ya ga lokacin da Kaisar ke fita da kuma lokacin shigarsa. Tsawon kwana 2 bai ga wani alamun da zai nuna Kaisar yana kwana a gidan ba. A dalilin haka ya bar Kaisar ya koma zuwa gidan su Uwaisu. Dole ne ya dage tunda saura kwana 3 a koma kotu.
Kwanansa ɗaya yana manne a gidansu Uwaisu, amma bai samu nasarar ganinsa ba. Ya koma gidan Baraka, ya yi sa'a ita tana nan, amma ba ta jin daɗi, tana fama da matsanancin ciwon kai. Barista Mustaqim ya tausaya mata matuƙa, don ya san ciwon kai akwai gigita mutum, saboda yana yi kuma yana jin yadda mutum ke jigata, shi yasa bai fito mata da maitarsa ba, bai faɗa mata ko shi waye ba. Hakanan ya yi mata fatan samun sauƙi ya koma gida, cike da matsananciyar damuwa, tare da neman mafita. Ganin gobe ne adadin lokacin da kotu ta ɗiba don sake sauraron ƙarar da zai cika. Suna zaune shi da matarsa, yana faɗa mata rashin nasarar da yake hangowa game da wannan shari'a. Ba zato ya fara jin ciwon kai yana ziyartarsa. Shi kansa ya san tsananin tunani da neman mafita ne ya haddasa masa haka. Da ƙyar ya iya cin abinci, ya sha magani ya kwanta. Washe gari ranar Talata, 2 ga watan 2 na sabuwar shekara, aka ƙara shiga kotu a zama na biyu, sai da aka saurari ƙararraki biyu, sannan aka zo kan ƙarar su Nazifa. Bayan an karanto ƙarar da kuma bitar abin da aka yi a wancan zaman, mai shari'a Dalhata Hassan ya nemi jin ta bakin lauyar wacce ake tuhuma. Barista Mustaqim ya fito jikinsa a mace, gwiwa a salibe. Dole ce ma ta sa ya halarci wannan zama, domin shi dai ba shi da wata shaidar da ya dogara da ita. Nazifa kuwa sun kui da kai ta yi, bata ɗago ba, balle ta kalli jama'ar da suka halarci sauraron wannan shari'ar. Barista Mustaqim ya yi gaisuwa tare da gabatar da kansa a matsayin wanda zai kare wacce ake tuhuma. Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta kalli wannan lamari da kyau, sannan ta auna shi a mizanin hankali. Za ta gane muna buƙatar isasshen lokacin yin bincike. Mai shari'a ya dakatar da shi. Me kake nufi? My lord, ƙorafina ko in ce roƙona a nan shine tsawon kwanakin da aka ɗiba don sake sauraron wannan shari'ar ya yi kaɗan, shine nake so a ƙara mana. Objection, my lord, in ji barista Sunusi, lauyan masu ƙara. Ya ci gaba da cewa, my lord, kada a ƙara wani lokaci, so suke yi a yi ta wasa da hankalin jama'a. To mu dai a shirye muke, ba za mu so a. Mai shari'a ya ɗaga masa hannu, ya waiwayo ɓangaren da barista Mustaqim yake, ya ce, ci gaba da magana, kotu tana jin ka. Barista ya miƙe yana faɗin, na gode mai shari'a, ya mai girma mai shari'a, ina roƙo a ɗage sauraron wannan ƙara zuwa rabin shekara. A lokacin ne shaidunmu za su bayyana a nan, kuma mai shari'a ya katse shi, kana so ka ce min ba ku shirya komai ba ne yau? Eh, haka ne my lord, barista ya ci gaba da faɗin. Insha Allahu a zama na gaba za mu kammala komai, amma a yanzu ba mu da wata shaidar da. Zumbur barista Sunusi ya miƙe. My lord, ina roƙon kotu da kada ta saurari uzurinsu don ko shekara 10 aka ba su, ba za su kawo ƙwararan shaidun da za su kankare tuhumar da ake wa Nazifa ba. So suke yi kawai su yi ta wasa da shari'a. Ya koma ya zauna. Alƙali Dalhatu Hassan ya ɗan yi shiru yana nazari. Sannan ya ce, na ji bayanin kowa, don haka kai barista Mustaqim, kotu ba za ta ɗaga sauraron wannan ƙara ba har tsawon rabin shekara. Haka kai ma barista Sunusi, kotu ba za ta ƙi sauraron uzuri ko ƙorafin ɓangaren da ake tuhuma ba. Idan ku kuna da shaidu kuma kun shirya, ku yi haƙuri mu tara a nan gaba. Kotu ta ɗaga sauraron wannan shari'ar har zuwa wata 2 masu zuwa, a lokacin da kowa ya shirya. Don haka ranar Alhamis, 8 ga watan 4 na wannan shekarar za a sake zama. Haka kotu ta watse. Ɓangaren masu ƙara suna ta ƙorafe-ƙorafen cewa wasa da hankali kawai barista ke son yi musu. To ai idan ya san wata bai san wata ba. Haka kwanaki suka ci gaba da tafiya. Barista Mustaqim yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya samo wata shaidar da zai gabatar a kotu. Bincike kuwa yinsa ake yi babu dare babu rana, amma sam baya samun wani isasshen bacci da lokaci. Wannan shari'ar duk ta sa shi ya rame, ko da yake baya rasa nasaba da ciwon kansa da yakan tafi ya dawo. Ya rasa dalilin ciwon kan nan, ya matsa masa, kuma ciwon kan baya zuwa sai idan yana bincike akan lamarin Nazifa. Amma idan wani lamarin ne daban ko ciwon yatsa baya yi, ballantana ciwon kai. Abin da ya fi damunsa shine rashin ganin Kaisar da baya yi a duk lokacin da ya je gidansa ko kuma ofis. Yanzu ya ɗora zarginsa kacokam a kan Kaisar, shi ya sa gaba ɗaya a binciken da barista Mustaqim ya yi, ya yi ne kawai a kan Kaisar shi kaɗai, duk da yake har yanzu bai samu zantawa da shi ba. Bayan wata 2 ranar da za a shiga kotu, ciwon kan ya tasarwa barista haikam kamar zai kashe shi.
Domin jinsa yake yi kamar ana kwaɗa masa guduma a tsakiyar kai. Wannan ciwon kan ya fi na kullum azaba. Har kusan ƙarfe 10 barista yana juyi a gado. Cikin haka wayarsa ta yi ƙara, cike da jarumta ya ɗaga. Dr. Nawas ne yake faɗin, "Na ga mutanen naka." Kafin ya yi magana sai da ya gyara muryarsa, don baya so ya faɗa masa halin da yake ciki. "Waɗanne mutanen nawa ka gani? Ka san mutanen namu da yawa." Dr. Nawas bai lura ba, ƙila da ya ji yadda barista ke fidda hucin zafin ciwo, ya ci gaba. "Na ga Kaisar, Uwaisu, Hudu da kuma Mashiɗa a mota ɗaya za su tafi kotu." Zumbur barista Mustaƙim ya miƙe yana faɗin, "Yanzu yaya zan yi in samu zantawa da Kaisar kafin a shiga kotu?" Suka yi sallama, daga haka ya yi saurin yin wanka, bai ko karya kumallo ba, ya kwashi wasu takardu zuwa can su inda zai ɗauki wani fayil. Shigarsa ke da wuya ciwon kai ya ce, "Salamu alaikum." Don haka ya zauna bisa kujera yana nan farfashi, haɗi da jiri, daga ƙarshe ya ɗora kansa akan teburin gabansa. Bai tashi sanin inda yake ba sai kusan ƙarfe 12:30. Wannan ya nuna kenan bacci ne ya kwashe shi. Cikin matsanancin firgici ya fito yana duban agogonsa. Yanzu kusan ƙarfe 1. Da azama ya shiga motarsa, ya yi mataki sai kotu. Sai dai kuma ya taki miya mai santsi, don kuwa ya zame. Da zuwansa ya tarar an gama sauraron ƙara, alƙali Dalhatu Hassan yana jawabi ne. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗi a ransa da ya ji abin da mai shari'a ke faɗa. A yau Alhamis, 8 ga watan 4 na wannan shekarar ta 2010, muka kawo ƙarshen wannan ƙara, saboda wata ƙwaƙƙwarar hujja mai ƙarfi da wasu sahihan dalilai da bayanai na gaskiya
daga bakin wacce ake tuhuma.
To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.